Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace safiya domin ilmantar da ku da kuma faɗakar da ku, musamman dangane da halin da duniya take ciki akan yaƙi da wannan annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. A cikin shirin namu na yau, kamar kullum, za mu sake tattaunawa ne dangane da abubuwan da suka shafi duniya da ƙasar mu Najeriya akan yaƙi da ake yi da wannan cuta. Daga bisani za mu leƙa makwabtan jihohin Zamfara, kamar misali jihar Katsina da kuma jihar Sokoto, idan lokaci ya bamu, domin sanar da ku halin da ake ciki a wannan yankin. Kamar kullum, domin tattaunawa a cikin wannan zauren, mukan gayyato 'yan jaridu waɗanda su ne a sahun gaba wajen wannan yaƙi da ake da wannan annoba. Kamar yadda muka faɗa muku dai, kamar kullum dai, muna tare da shugaban wannan kafa ta talabijin kuma ɗan jarida masani tattalin arziki, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka a cikin wannan shirin.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Malam Dahiru, ina godiya.
To madalla. Masu kallon mu, akwai kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kullum muna tare da shi a wannan zauren domin faɗakar da ku akan halin da ake ciki a duniya da kuma ƙasar mu Najeriya, wato Malam Abubakar Ahmad, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN. Malam Abubakar, muna yi maka barka da zuwa.
Malam Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, kamar kullum, sunana Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Kamar mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin saƙo.
Yayin da cutar COVID-19 ta game duniya, tambayar da ya kamata mu yi wa kanmu shine, shin me ake nufi da cutar COVID-19?
COVID-19 cuta ce mai sarƙaƙe numfashi, kuma ƙwayoyin halittar virus ke yaɗa ta, kuma tana da saurin yaɗuwa a bainar al'umma.
Cutar tana haddasa rashin lafiya mai tsanani, ta mamaye huhu, ta hana numfashi. Ko kun san hanyoyin da cutar take yaɗuwa?
Cutar tana yaɗuwa ne ta hanyoyi kamar haka: da iskar da ake shaƙa idan mai ɗauke da ita ya yi tari ko atishawa ko yawunsa ya zuba.
Da kuma hulɗa mai zurfi kamar gaisawa da hannaye ko taɓa abubuwan da ke ɗauke da ƙwayoyin cutar, misali kamar buɗe ƙofa da hannu da sauransu.
Waɗanda za su iya kamuwa da wannan cutar sun haɗa da mutanen da suke tafiya zuwa ƙasashen waje da garuruwa ko gurare wanda suke ɗauke da masu wannan cuta ta COVID-19, da kuma masu cuɗanya da mutanen da suke ɗauke da cutar ba tare da sun ɗauki matakan kare kai ba.
Alamomin cutar COVID-19 sun haɗa da zazzaɓi mai zafi, yawan tari ko atishawa, da kuma sarƙewar numfashi.
Akan iya ƙauracewa cutar COVID-19 ta wannan hanyoyin: gujewa shiga cunkoso ko taro, a zauna a gida babu fita sai da wani ƙwaƙƙwaran dalili.
A guji cuɗanya da wanda yake ɗauke da cutar COVID-19 idan dai har ba a ɗauki matakin kare kai ba. A rufe baki da gwiwar hannu yayin atishawa ko kuma tari, ko kuma ya amfani da toilet paper, idan kuma an gama a jefa shi a cikin abin zuba shara mai murfi.
Mu dinga wanke hannunmu da ruwa mai gudana, ko sabulun ruwa, ko na gari, ko gudan sabulu. Mu guji taɓa fuskarmu, ko hancinmu, ko bakinmu da hannunmu.
A ba da tazara aƙalla mita 2 ko kuma taku 6 a tsakani idan kasancewa tare ya zama dole. Da zarar an ji alamomin COVID-19, a yi sauri a killace kai a ɗaki, sannan a kira wannan lambar wayar 0800 970.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin na yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawowa masu kallon mu a kullum. Kamar kullum, bari mu fara da Malam Abubakar domin jin halin da duniya take ciki, musamman dangane da yadda wannan cutar ke tasiri ga ƙasashen duniya. Malam Abubakar.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
To yau dai 17 ga watan 4 shekara ta 2020, da kamar misalin ƙarfe 1 da kwata kafin mu je sallan Juma'a kenan, muka ɗauki alƙalumma na halin da ake ciki a duniya a yau ɗin nan. Abinda alƙalumma suka nuna a wannan lokacin, waɗanda suka kamu da wannan cuta a duniya baki ɗaya a yau ɗin nan sun kai mutum 2,200,348.
Da 206,348 su ne adadin waɗanda yanzu haka sun kamu da wannan cuta a faɗin duniya ga baki ɗaya.
Sannan waɗanda suka rasa rayukansu kuma mutum 148,649. Waɗanda suka samu sauƙi kuma mutum 558,259. Sannan waɗanda ke ɗauke da cutan a yanzu haka, in aka ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu waɗanda suka sami sauƙi ko kuma suka warke, yanzu haka mutum 1,499,440 ke a cikin faɗin duniya.
da waɗanda suka warke,
Sannan ƙasashen da ke jagoranta wajen masu ɗauke da wannan cututtuka, masu ɗauke da wannan cuta a halin yanzu,
watan ƙasashen da suke kan gaba da mutanen da suke ɗauke da wannan cutar.
kan gaba To ƙasa ta farko ita ce America, kamar yadda aka yawa jiya. To American a halin yanzu, tsakanin jiya da muka ba da bayani zuwa yau da kamar misalin ƙarfe 1 da kwata ɗin, an samu ƙarin mutum 640 waɗanda suka ƙara kamuwa da wannan cuta a Amerika.
Subhanallah.
Wanda ya kawo yawan adadin waɗanda ke ɗauke da wannan cuta a Amerikan mutum 678,210. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu a Amerikan kuma mutum 34,641. Sai kuma waɗanda suka warke mutum 57,844 A ƙasar ta Amerika.
a ƙasar ta
Sai kuma ƙasar Spain.
Wato ƙasa da take
bima ita America. Ita kuma mutum 184,948 ke ɗauke da cutar. Sannan mutum 19,315 suka rasa rayukansu a Spain ɗin, a yayin da mutum 74,797 suka warke.
Na ganin ga dukkan alama ko jiya haka suke.
Ko jiya haka suke ko?
Ko jiya haka suke.
To ban ma gwada takardar yau da ta jiya ba. To sai kasan da ke bima, to kaga ya nuna cewa a ƙasar Spain babu wani canji da aka samu kenan.
An fara samun
An fara samun sauƙi kenan. A yayin da America kaga nata kuma waɗanda suka kamu da cutan tsakanin jiya zuwa yau kamar sun karu.
Ai ita America ma in ka dube ta, ai ciwon warkewarsa ba ta kai
yawan
kamuwarta ba. Sannan yawan mutuwarta ta fi
Suna da yawa masu mutuwa, Sosai sosai.
ta fi ƙarfin masu warkewa.
Abin na jijjiga Amerika dan tsakanin sosai sosai.
Kwarai da gaske.
To ƙasa da ke bima ita Spain kuma ita ce Italy.
Wato Italiya.
Wato Italiya kenan, inda mutum 168,941 suka harbu da wannan ciwo. Sai kuma mutum 22,170 suka rasa rayukansu, kuma mutum 40,164 suka warke. Sai ƙasar France, ita ce ƙasa ta huɗu. Ita kuma mutum 165,027 su suke ɗauke da wannan cuta. Sannan mutum 17,920 suka rasa rayukansu. Sannan mutum 32,812 suka warke. Sai ƙasa ta ƙarshe a wannan jerin na ƙasashen da ke kan gaba na waɗanda ke ɗauke da wannan cuta a duniya, ita ce Germany.
Wato ƙasar Jamus.
Ƙasar Jamus kenan. Ita kuma tana da mutum 138,273 waɗanda suka kamu da wannan cutan. Sannan kuma mutum 4,105 suka rasa rayukansu. Sannan kuma mutum 81,800 suka warke.
A ƙasar Na'am.
A ƙasar ta Jamus. Sai kuma nahiyar Afirka.
Na'am, Malam Abubakar.
A nahiyar tamu ta Afirka, Kawo yanzu tsakanin jiya zuwa yanzu ɗin nan mutum, ai tun farkon cutar, Yanzu mutum 18,441 suka kamu da ita wannan cuta.
Yawwa.
Sannan mutum dubu ɗari tara mutum 966.
Mutum 900 da
Na gode. Su suka rasa rayukansu. Sannan kuma mutum 4,344 suka warke. Sai ƙasashen da ke kan gaba a Afirka, su ma mun ɗauki ƙasa guda Biyar waɗanda suke kan gaba.
biyar.
To, an ɗan samu bambanci tsakanin jiya da yau, inda ƙasar Egypt ta ƙwace yawan mutanen da ke ɗauke da cutar nan daga Afirka ta Kudu.
Lalle.
Inda ita Egypt ɗin yanzu waɗanda suka kamu da wannan cuta sun kai, adadinsu ya kai mutum 2,673.
A Egypt. Ƙasar Masar kenan ko?
Ƙasar Masar.
Malam Masar kenan.
Sannan ita South Africa, su kuma adadin nasu mutum 2,000 ne da 605. Tsakanin Morocco kuma da Algeria, ita ma Algeria ta ƙwace wannan matsayin daga hannun Morocco.
Ko dai in ce Morocco ta ƙwace daga hannun Algeria.
Morocco ta ƙwace daga Algeria, Jerin ne na abin nan. To, ita Morocco a wayewan garin yau tana da mutum 2,283, inda Algeria ita kuma take da mutum 2,268. Sai ƙasa ta ƙarshe a wannan jerin kuma ita ce Cameroon. Ita ma ta an samu ƙarin waɗanda suka kamu da wannan cuta tsakanin jiya zuwa yau. A yanzu haka mutum 996 ke suka kamu da wannan cuta a Cameroon.
A Cameroon. Ka san ka saba faɗa masu kallon mu adadin ƙasashen da suke a Afirka da kuma adadin waɗanda suka kamu da wannan cutar.
Ina ganin Kamar mutane ko an ɗan saba ne to, amma dai duk da haka yana ba abin nan, yana da kyau a ƙara nanatawa mutane cewa ƙasashen da ke nahiyar Afirka ƙasa 54 ne. To, a cikinsu kuma har yanzu ɗin nan ƙasashe biyu cikin 54 nan babu rahoto wanda ya nuna cewa wannan cuta ta shiga, wato ƙasar Lesotho da Comoros. Su biyun nan har yanzu babu wani rahoton wannan cuta a cikinsu. Sauran 52 ɗin, duk wannan ƙididdigar da muke bada daga cikin waɗannan sauran ƙasashen ne guda 50 da
Kawo yanzu dai ƙasa biyu ce a cikin nahiyar Afirka wadda ba a samu ɓullar wannan cuta ba.
Har yanzu a Afirka, Har yanzu, Amin.
To, Allah shi kare mu. To, muna godiya, Malam Abubakar. Idan lokaci ya bamu, za mu sake dawowa gare shi. Malam Ibrahim.
Wato Na so in dan ce wani abu game da yanayin shi wannan cutar a nahiyar Afirka.
To, Malam Ibrahim, ce wani abu.
Idan ka duba yanayin, zaka ga cewar yawan ko kuma mizanin karuwarta ta fi mizanin warkewarta yawa.
Sosai.
Domin yanzu mizanin ya nuna cewar rabin waɗanda suka kamu da cutar a nahiyar Afirka su suka mutu. Saboda an ce 18,000. To, amma kuma an ce 9,000 sun mutu.
A 900.
900 ne da sittin da shida.
Oh, to A to To, sabanin abin da na faɗa kenan, adadin kamuwa da cutar
600. 666. Shine mutum 18,441, yayin da mutum 966 suka riga mu gidan gaskiya a nahiyar ta Afirka.
Yawa, to kaga cewa yawan mutanen da ke kamuwa da cutar bai kai yawan waɗanda suke
waɗanda rasa
rasa rayukansu.
Rasa rayukansu.
To, Malam Ibrahim, me ake ciki a ƙasar mu Najeriya dangane da yaƙi da ake da wannan annoba?
To, Najeriya yau Juma'a 17 ga watan 4 shekara ta 2020, an ma waye gari, an waye gari da adadin mutanen da suka kamu da ita wannan cuta tun daga farko ya zuwa yau Juma'a din, musamman da misalin ƙarfe 1:15 da muka duba sikelin kamuwa da wannan cuta.
Tasawirar da ake kawowa ta adadin mutane da ƙasashen da suke ɗauke da
Yawwa, to a ƙarfe 1:15 ɗin, adadin mutanen da suka kamu da wannan cuta a Najeriya su ne 442. Su suka kamu da wannan cuta tun farkonta ya zuwa yau Juma'a da ƙarfe 1:15.
yau ɗin nan Juma'a.
To, sannan kuma waɗanda suka mutu adadinsu ya kai 13 yanzu. Kaga idan ka kwatankwata Da sikelin kamuwa da cutar da kuma sikelin mutuwa, akwai tazara ƙwarai da gaske.
Allah ya ƙara wannan tazara.
Amin.
Yawan mutanen da ke mutuwa ba su kai yawan yadda ake kamuwa da cutar ba. Sannan kuma idan ka dubi sikelin waɗanda ke warkewa, tazarar tana da yawa, domin ƙididdiga ta nuna yau mutum 152 suka warke.
Suka warke.
Suka warke.
Kuma an sallame su.
Kuma an sallame su daga asibiti. So kaga kusan za mu iya cewa kusan rabin waɗanda suka kamu da cuta a Najeriya, Rabin su sun warke.
Sun bar asibiti. Sun koma gida.
Sun koma gida. To wannan shine abin jin daɗi, abin farin ciki a Najeriya, cewa adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta yana raguwa musamman idan aka kwatankwata da waɗanda suke warkewa.
sosai,
Yawwa.
Sai dai kada mutane su saki jiki da wannan
Da wannan
ƙididdiga ba.
Ce to bari mu wala.
Akwai ma alamu, akwai hatsari da ban tsoro ma yanzu ga irin yadda ake yawan samun ɓullar sababbin matsalolin ga a musamman jihohin ga na arewacin Najeriya.
musamman ma arewacin
Wannan ya kamata a ce mutane Su lura sosai, su ƙara kiyaye.
su lura.
To menene, Malam Ibrahim, muhimman batutuwan da yanzu suka fi jan hankalin jama'a a Najeriya dangane da yaƙin da ake da wannan ɓullar wannan cuta a Najeriya?
To a gaskiya babban abin da ke jan hankalin mutane wannan shine irin yadda matasa suke fito na fito a jihohin Legas da Ogun da kuma babban birnin tarayya Abuja, musamman wajen kai hare-hare da ƙwace na kayan abinci ga motocin da suke kan hanya suna wucewa. Wannan abun ya tada hankalin hukumomi kuma ya tada hankalin mazauna waɗannan jihohi na Ogun da Legas da kuma birnin tarayya Abuja, domin yanzu masu ɗaukar kayan abinci ba su da shakakat, saboda ana tare su a ƙwace kayan abincin. Wasu ma ana shiga gidajensu, ana farfasa gidajensu, ana kwashe musu kayan abinci.
Har da wayoyi da
Da wayoyi da komai. To wannan al'amari yanzu shine abin da ke ta'azzara a waɗannan wuraren da gwamnatin tarayya ta sa dokar hana ko kuma takaita zirga-zirga. Kuma ya kamata gwamnatin tarayya ta mai da hankali ga wannan, ta ƙara tanadar da ingantaccen tsaro a waɗannan jihohi da kuma ainihin birnin tarayya Abuja, domin a tabbatar da cewar mutane ba su ɗauki doka ga hannunsu ba.
Musamman, Malam Ibrahim, kamun ka ci gaba, wannan batu bai rasa nasaba da irin kiraye-kirayen da muke a cikin wannan shirin na cewa a sani fa mafi yawancin mutanen da suke a arewacin Najeriya, ko in ce ma Najeriya gabaki ɗaya, sai an fita a wuni za a je a nemo abin da za a ci. To ka ga idan aka ce an kulle mutane sati 2 sun cika kuma an ƙara wasu ba tare da ba da wani tallafi ba wanda zai dan taimakawa mutane su samu su dan rage raɗaɗin wannan, to wannan fa zai iya zama wani silar ɓulla wasu laifuka da Kwarai da gaske.
fitinonin. Gaskiya ne. To da fatan dai gwamnatin tarayya za ta lura da wannan kuma ta kiyaye
kuma ta kawo agaji.
Yawa, dukkan matakan da ya kamata a ɗauka na hana ci gaban wannan abun a ɗauka, saboda farkon shi ne, ba mu san ƙarshen shi ba.
Kwarai da gaske.
Ya kamata tun yanzu a taka musu birki, idan taimako ne ya kamata a kai musu taimako da ɗaukin da ya kamata. Wannan kenan. Sai kuma
wani mutanen ya kamata su kiyaye, domin wajen irin wannan fita mutum yana iya karo da wanda yake ɗauke da cutan. Dukkan wa'annan wa'anda ke fita cikin wannan abin sai su harbu, ba su sani ba. Yayin da suka koma gidajensu sai ga sun kuma yaɗa su a nan inda suke zama.
Kwarai. Kuma ma wani abu, Malam Abubakar, ai irin yadda ake fito na fito din, don yanzu a Lagos na ga su mutanen gari sun fara fitowa makamai da gariyo da adduna, suna ta farma waɗanda ke wannan ɗabi'a.
sun fara riƙe
Kuma har ma na ga wani wanda aka ɗauko shi ya mutu.
Akwai wata unguwa da aka ce wasu sun fito da manyan makamai, ba a faɗi sunayensu ba. To amma kaji in an ce manyan makamai, kila bindigogi ne.
Kila bindigogi
To kaga mai shi in ya fara, in suka fara harbi shi
sai ka isko Allah ya tsare ya zama wani abu daban a cikin
To ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. To sai kuma wani batu da yake ɗaukar ma mutane hankali shine wannan batun na shi babban darakta na Hukumar kiyaye ɓullar cututtuka a Najeriya, NCDC, wato Ikpeazu.
Dr. Ikpeazu. Chikwe Ikpeazu.
Chikwe Ikpeazu.
Ikpeazu, yau wato inda yake maganar cewa tabbas wannan ciwo sai ya shiga kowace jiha To wannan batun gaskiya yana daga hankulan mutane sosai da sosai, don ba daidai ba ne a ce
a Najeriya.
shugaba
shugaba yana wannan magana. Na daidai ya nuna karaya, sannan ya sa mutane hankalinsu ya tashi, kuma ya nuna cewar wato su wannan abun ya fi ƙarfinsu. Kuma ba daidai ba ne a ce ya yi wannan, saboda mutane gare su suka dogara domin ganin cewar an shawo kan wannan matsala. Kuma ganin cewar sun je sun ɗebo likitoci na China da manufar sanin makamar aiki ta yadda za a hana wannan cutar yaɗuwa, to kaga ba daidai ba ne a ce har ya fito ya irin wannan magana.
To Malam Ibrahim.
Sannan kuma kaga shi minista na lafiya shi ma ya ce wannan cutar watakila sai an hada da maganin gargajiya. Kaga dai duk maganganu ne da suke yi
wanda kiraye-kirayen da ake na cewa mutane su tsaya ga shawarwarin da masana sun ka bada. Wannan kamar yana nuna kenan a koma yar gidan jiya, a ɗora shan su gishiri da
Yawa, to kuma kaga tunda aka ce an taho da mutanen China ɗin nan, to ya kamata a sama mutane wani ƙwarin gwiwa, domin su China ɗin nan ai Wuhan ɗin da ta kamu da su, sun yi ƙoƙari sun hana
motsi sam sam a wannan gari
da wannan cutar ta fita waɗansu garuruwa, in ba garin Gwanju yanzu da aka ce shi an kamu ba, ya sake bulla ba, to sun hana ya shiga wani gari.
Sosai.
To kaga ko ya kamata a ce tunda har sun ɗauko shi, kuma shi ne ya jagorancin a ɗauko su, to ya kamata a ce ya tsaya ya ba al'ummar Najeriya ƙwarin gwiwa cewa wannan abu insha Allah
za a mu haɗe gaba ɗaya mu yaƙe
yawa a yaƙe shi. To wannan shine. Sai kuma wani abu da ke ɗaukar hankalin mutane shine cewar an kawo ɗaukin na'urorin nan masu taimakawa wurin numfashi
waɗanda ake kira
ventilators.
To
an ce sun sauka a ƙasar nan guda 50.
Guda 50, gudunmuwar Majalisar Ɗinkin Duniya. To kaga wannan shi ma labari ne mai daɗin ji, wanda kuma ya kamata ko muna sa ran hukumomi su yi adalci su raba su ga jihohi ga adalci
waɗanda waɗanda suke da buƙata.
Wannan gudunmawa Majalisar Ɗinkin Duniya ne ko kuwa account ɗin Najeriya ne wanda ke hannunsu wanda suka ce za su riƙa ajiye mana kayayyakin mu?
A'a, wannan ai gudunmuwa ce ta Majalisar Ɗinkin Ta ƙashin kanta.
Ta ƙashin kanta. Ƙwarai.
Yawwa. To wannan
Saboda na san maganar da Malam Abubakar kai bai rasa magana da waɗannan kuɗi da aka yi magana naira biliyan 21, amma dai ba mu za a ba ga hannunmu ba, su za su aje can.
aka ce
Ma'aji. To wannan shi ne. To sai kuma idan muka ɗauko jihar Kano, ita ma tana ɗaukar hankalin mutane a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, inda ake ganin sikelin yaɗuwar cutar Yana ƙara ta'azzara, domin daga mutum ɗaya an kai mutum biyar, har an kai mutum tara, har an kai yanzu an kai 25 da mutuwa ɗaya.
yana ƙara ta'azzara.
To kaga wannan abu kuma duka duka cikin sati ɗaya ce an samu mutane 25.
Kasan dama hukumomi sun ba da bayanin cewa akwai sama ga mutane 100 waɗanda aka ce An keɓe su, kuma za a ɗebi jininsu a auna, a gwada su.
an keɓe.
Kaga akwai damuwa sosai.
Ɗiba Ana aunawa kuma ana samun suna da wannan abu.
Akwai damuwa.
To kaga akwai damuwa ƙwarai da gaske.
Akwai damuwa.
Duk da cewar jiya Alhamis shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya rufe Kano ɗin Baki ɗayanta.
gabaki ɗayanta. Ba shiga ba.
An nuno mutane suna ta ƙoƙarin tafiya yin cefanen Ƙarshe.
gida.
Tunda ai da ƙarfe 10 na dare aka ce za a rufe.
Za a rufe. To mutane kowane titi ka duba a jihar Kano jiya, a garin Kano musamman, za ka ga cewa cinjin yake da motoci, mutane suna ta rigogowar yadda za su
Kuma ya nuna cewa da gaske take ita gwamnatin cewa za ta rufe wayannan zirga-zirga a cikin Kano musamman.
Kwarai da gaske. To kuma ɗaukan wannan mataki ɗin ma ya ƙara nuna irin azama da himma ita gwamnatin ta Kano wajen tabbatar da cewar ta kare dukiya, ta kare lafiyar mutane. Wannan yawa. Sai ita ma jihar Katsina, Duk da yake na ji Malam Dahiru ya ce zai kira.
Insha Allah za mu kira wakilinmu da Ƙwarai da gaske.
domin jin ƙarin bayani. Amma ita ma akwai ban tsoro saboda rufe Dutsin-Ma da aka ƙara samu.
Ƙaramar hukumar mulkin Dutsin-Ma, na'am.
Yauwa, to wannan shi ne da kuma ƙarin wasu matakai da shi gwamnan jihar ya ɗauka, kamar na rufe sallar Juma'a, kamar na rufe tafsir.
Dakatar da ba za a yi su ba.
Ɗage. Tunda ba ya ce
kamar suspension suka ce da turanci.
Wato an ɗan dakatar, an ɗage.
An ɗage gudanar da sallar jam'i da sallar Juma'a da sallar tarawihi.
Sun yi magana sallar jam'i.
Ta abin nan.
Da tafsir.
A lokacin azumi. Kuma wannan dokar an ce daga Juma'a mai zuwa ne abin zai fara. To kaga shi ma ya nuna ainihin himma da ƙwazon da shi mai daraja gwamna
Aminu Bello Masari
yake yi wajen ganin ya kare lafiya da dukiyar mutanensa. Sannan kuma idan muka leƙa jihar Sokoto, su ma an ce an ɗauki mataki na duk mutumin da ya dawo daga tafiya, to akwai wurin da aka keɓe zai tafi ya tsaya sai in an tabbatar da sannan a bari ya shiga cikin mutane.
lafiyar shi,
Domin an bayanai sun nuna cewar an samu mutane 170 waɗanda aka killace, kuma daga cikinsu an auna kuma ba wanda aka samu da Wannan cuta.
wannan cuta.
Yawwa. To sai ita ma jihar Zamfara, ko da yake shi ma na san
Za mu tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai,
wanda shi ne kwamitin yaɗa labarai na babban kwamitin daƙilar da wannan cuta, domin ya yi ma al'umma bayani.
shugaban
To sai kuma wani bayanin da muka samu a jihar ta Zamfara, inda wata ƙungiya ta Muhammadu Buhari, wato ƙungiyar goyon bayan Muhammadu Buhari, wadda ake kira BSO
wato BSO a turanci, Buhari Support Organization.
Wadda ke ƙarƙashin jagorancin tsohon kwamishina Muhammadu Muktar Lugga.
Tsohon ɗan takarar gwamna kenan.
Sannan tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar CPC. Ya yi azama da wannan ƙungiyar sun yi ma motoci fenti na wannan da ake yi.
yaƙi da wannan
Za su fara shiga ƙauyuka suna wayan ma al'umma da kansu, sannan kuma waɗanda ke buƙatar tallafi za su tallafa musu. Tuni har ya riga ya amshi waɗannan motoci da ya kai a yi masu fentin wannan yaƙi na cutar mashaƙo.
A taƙaice dai zai shiga aiki gadan-gadan na wayar da kan al'umma wadda za su kare kansu daga kamuwa da wannan cuta da kuma yadda za su yi.
gadan-gadan
Malam Dahiru ya gayyato shi ya zo nan don ya yi mutane bayani, a fara wayar da kawunan.
Eh, ƙwarai da gaske, kamun mu shiga.
Shiri wanda muke
Ƙwarai da gaske, wannan himma ce mai kyau wadda ya kamata a ce sauran kungiyoyi kowa a taro, tun da Hausa ana cewa kashin baki Sai taro.
sai taro. To abin da ya ce yanzu babban abin da ke gabansu shine za su kawo ziyara ga gwamna domin su shaida mashi ga aikin da za su yi.
Eh, wannan tsari ne mai kyau.
Da sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma wannan ƙungiya ce ta shugaban ƙasa ta ƙashin kanshi. To ya ce idan suka kawo ziyara ga shi mai daraja gwamna, sannan suka kai ziyara ga kwamitin da ke wannan yaƙi, suka shaida musu,
Da kyau. domin a samu cikakken haɗin kai na yadda za a gudanar da.
Yawa, to sannan za su fara aiki gadan-gadan domin shawo kan
Sannan ne watakila muke sa ran mu jawo shi na sai a fara wayar da kan jama'a.
Sai mu jawo
Yawa. To Malam Dahiru, kaji ainihin.
To madalla, Malam Ibrahim, barka da ƙoƙari. Yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu nemi jin ta bakin mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, wanda kuma shine shugaban babban kwamitin a yaƙi da dakale wannan cuta a jihar Zamfara, wato Honorable Suleiman Tunau Anka, da kuma wakilinmu wanda yanzu haka yana a birnin Katsina domin jin halin da ake ciki a nan. Kafin nan, masu kallon mu, sai a dakace mu.
What is the novel coronavirus? When viewed under a microscope, coronaviruses can be seen to have a fringe, giving the appearance of a crown or a solar corona.
The 2019 novel coronavirus can cause pneumonia in those who are infected, beginning with an elevated body temperature, fatigue, and dry coughing. This may lead to difficulty breathing and, in some cases, death. Currently, there is no effective cure for this. Compared to more familiar flu viruses, the novel coronavirus has a notably long period of incubation. It can take up to 2 weeks before a patient shows signs of infection. The coronavirus is typically spread through droplets of saliva in the air from sneezing and coughing, especially when an infected individual is in close proximity to others. In light of this, it's important to keep others at a distance and avoid crowded places to prevent infection. How can I prevent infection outside? When traveling distances, prioritize walking, bicycling, motorcycling, or taking your personal car. When taking public transportation, be sure to wear a mask. When in the workplace, keep a distance of 1.5 meters from anybody you must speak with. Avoid any meetings or gatherings in small, confined spaces. When eating at the same time as others, remember to keep your distance. Don't talk while eating. When shopping at places like supermarkets and shopping malls, try to go when less people are likely to be out. Try to avoid getting close to others. There will be more time for closeness in the future. What should I do if I'm showing signs of infection? If you're showing possible symptoms such as coughing or elevated body temperature, don't panic. Let's compare pneumonia brought about by the novel coronavirus to a cold and a flu. A cold is often caught in cold weather or as a result of exhaustion. Common cold symptoms include a stuffy nose, a runny nose, and sneezing. Full body symptoms are usually minor. A typical flu is caused by a common flu virus and can lead to respiratory tract infection. In addition to upper respiratory tract issues, those infected can also develop pneumonia. A flu is often accompanied by an elevated body temperature, headaches, muscle fatigue, and a loss of appetite. For those infected by the novel coronavirus, light symptoms will include elevated body temperature, coughing, and cold flashes. While the strongest symptom is having difficulty breathing, sometimes causing death. If your temperature exceeds 38 degrees and is accompanied by coughing or other symptoms, it's extremely important you get to a hospital to be checked to ensure that you are not infected and that you don't infect others. How can I prevent infection at home? First, you should limit how often you go outside and stay away from any crowded places. If you must go out, you should wear a face mask to help you prevent breathing in any particles containing the virus. Upon returning home, the first thing you should do is wash your hands. Wash with soap and water for at least 20 seconds. Also, keep your home clean. Open windows and disinfect surfaces at a fixed time. Your immune system is vital. Be sure to get enough sleep, eat healthy, and exercise. These things will boost your immune system and help you if you should need to fight off the virus.
To madalla masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku alkawali, idan mun dawo za mu nemi jin shugaban ƙaramin kwamitin yada labarai na wannan babban kwamitin yaƙi da dakale wannan cuta, wato Honorable Suleiman Tunau. Honorable, kana tare da muwa?
Tare da ku, Haji Ismaila.
To madalla, mai girma kwamishina, to wane bayani za ka yi muna dangane da halin da ake ciki yanzu ga aikin kwamitin ku a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, kwamitin mu kamar yadda aka saba shina nan shina aiki ba dare ba rana game da wayar da kai ga al'umma na dangane da wagga cutar wadda ta shigo duniya baki ɗaya, wato COVID-19. Alhamdulillah, ayyukan da aka yi suna nan sai waɗanda suka shiga, kuma ana nan ana ta wayar da kai ga al'umma domin su fahimci cewa matakan da ya kamata a ɗauka na dangane da kariya ga gudun da kamuwa da wannan cutar. Tunda sanin kowa ne ga yanzu abut hawa hawa ɗaya take yi tana ƙara, wanda yake in baka manta ba nan makwabtanmu jihar Katsina, jihar Kaduna, nan Kano, duk akwai wannan cases ɗin. Amma alhamdulillah, duk da haka nan mu a jihar Zamfara, alhamdulillah, ba mu da wani single case wanda ke aka ce gashi na case ɗin coronavirus.
Na'am. An ce an samu wani mutum da wannan cutar ta harba, menene gaskiyar wannan magana a Zamfara?
To wannan gaskiya ba gaskiya ne ba, saboda yanzu haka muke gaya maka babu wani wanda za a ce gashi takamamme yana da suspect ko confirm na wanga case ɗin na coronavirus a jihar Zamfara. Alhamdulillah, ba mu da shi.
Na'am. To akwai maganar gudunmawa, akwai wata ƙarin gudunmawa da kuka samu a jihar Zamfara?
Eh, to yanzu ma abin da ga lokacin da nake ma ga bayani, alhamdulillahi, ƙungiyar, in ce forum na kwamishinoni na jihar Zamfara suna suka zo suka yi tattaki zakuwa wajen kwamitin na wanda aka kafa na tasu na wanga COVID ɗin domin su kawo tasu gudunmawa su basuwa domin a yi amfani da ita wajen daƙile da kariya da duk abin da ya kamata a yi dangane da wagga cutar da ake ciki a wannan lokaci a duniya baki ɗaya, wato COVID-19. Alhamdulillah, ka san cewa al'umma suna zaune cikin gida, sannan ba su wasu inda suke zuwa su je su nemo su ci ba su da shi, saboda an takaita gudun kowa ya tsaya wurin shi, kada ya zan cewa mutum ya je ya kamu da wannan. To alhamdulillah, bisa tunanin wanga ne yana halin da al'umma suke ciki, suka yi tunanin cewa su ba da tasu gudunmuwa ga waɗanga al'umma na jihar Zamfara domin su amfana da shi, wanda yake yanzu yana tabbatar maka sun kawo kuɗi zunzurutun kuɗi miliyan 5 domin tasu gudunmuwa don taimakawa ga wagga yanayi da ake ciki na wagga COVID-19.
To madalla, mai girma kwamishina, muna godiya, sai kuma wani lokaci idan mun sake tuntuɓar ka don jin halin da ake ciki.
To ya, ina godiya.
To madalla. Masu kallon mu, kun ji daga bakin mai girma kwamishinan yaɗa labarai, wanda kuma shine shugaban ƙaramin kwamitin a wayar da kan jama'a da kuma yaɗa labarai na babban kwamitin yaƙi da dakale wannan cuta a jihar Zamfara. Yanzu kuma za mu leƙa jihar Katsina domin ji daga bakin wakilinmu halin da ake ciki a jihar ta Katsina. Muna neman Malam Al'amin Katsina, idan mun same shi za ku ji. Ga dukkan alama mun same shi. Malam Al'amin, kana tare da muwa?
Insha Allah.
To madalla. Malam Al'amin, to me ake ciki a jihar ta Katsina?
To yanzu dai a cikin jihar Katsina mutane ke ta ɗarɗar game da samun yaɗuwar wannan cuta da aka yi a wata sabuwar ƙaramar hukuma da ake kira Dutsin-Ma.
Na'am.
Wadda a bisani ta sa gwamnati ita ma ta killace wannan local government, ba shiga ba fita, da ta fito da wata sanarwa kuma ta cewa duk kasuwanni sama da 14 su ma duka an rufe su, kasuwanni ne da suke ci da sati-sati.
Na'am.
Sannan kuma a ita wannan sanarwa gwamnati ta nuna cewa sallar Juma'a da yadda kuma watan Ramadana ke zuwa, asham da tarawi duka an dakatar da su.
Na'am.
Har sai illa ma sha Allah.
Na'am. To da ina da ina wannan dokar ta kullewa ko kuma in ce ta ruhewa ta shafa a jihar ta Katsina?
Ito, ainihi dai farko ta shafi garin Daura.
Na'am.
Wanda kuma kwana 5 aka killace wannan garin aka rufe shi.
Na'am.
Sai kuma ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, ita ce ta biyu bayan an samu mai wannan cuta, wani mutum da ya dawo daga Legas shi ma.
Na'am.
An killace ta.
Na'am. To me mutane suke cewa dangane da wannan matakin da gwamnati ta ɗauka?
To gaskiya ra'ayin jama'a ya bambanta.
Na'am.
Wasu na ganin annan ya bai daidai, wasu kuma suna ganin wannan takurawa ce gare su.
Na'am.
Amma duk da haka ana dai ta faɗakar da mutane ganin cewa yadda wannan cuta take a faɗin duniya, kowa yana ganin yadda ake ta Rigingimu ake ta fama da ita a ƙasashe ma da suka ci gaba da suka fi ƙasashenmu na nan.
Na'am. To madalla, Malam Al'amir, muna godiya da fatar Allah shi muna kariya.
Amin, amin, ni ma na gode.
To madalla, Malam Ibrahim da Malam Abubakar, kun ji abin da mai girma kwamishinan yaɗa labarai, wanda kuma shine shugaban ƙaramin kwamitin watsa labarai na babban kwamitin da ke yaƙi da dakale wannan cuta a jihar Zamfara, wato Honorable Suleiman Tunau Anka, da kuma shi wakilin namu da yanzu haka yake a jihar ta Katsina. Mu sani ba, duk da lokaci na muna Al'amin, lokaci na so ya muna halin nasa, a gurguje menene, wani sharhi za ka yi dangane da wannan yanayin da ake ciki?
To na farko dai, a wannan bayani na kwamishina ya warware tankiyar da ke akwai, musamman tsakanin 'yan jaridu da ake ta yada wani labari na cewar an samu wasu mutane suna ɗauke da wannan cuta ko kuma ana zargin suna ɗauke da wannan cuta. Wannan bayani nashi ya wanke al'umma kuma ya wanke wannan jiha cewa akwai wanda aka samu da wannan cuta ko kuma wanda ake zargi da wannan cuta. Don haka wannan jawabi nashi ya yi daidai, kuma kamar yadda muka gaya ma masu kallonmu, shi wannan kwamishina yana gaya ma mutane labari na gaskiya. Duk abin da ya san ba gaskiya ba ne baya faɗa ma al'umma shi. Saboda haka wannan bayani ya yi daidai kuma ya nuna irin azama da ƙoƙarin da gwamna na Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle da kuma gwamnatinsa suke yi wajen ganin an kare al'ummar jihar Zamfara daga kamuwa da wannan cuta. Kuma su 'yan kwamiti ɗin, kamar yadda bayanai suka nuna kuma suke zo mana, suna nan sun dage wajen tabbatar da cewar wannan aiki da aka basu suna yin shi tsakani da Allah.
Da ma ɗaukar wasu sabbin matakai na kariya bisa ga irin rahotannin da kamar yadda kaka ji kwamishina ya faɗi na cewa an samu ɓullar wannan cuta a Katsina da Kano da kuma jihar Kaduna. Wannan ya ƙara sa sun yi ƙwarai da gaske.
azama Gaskiya ya nuna da gaske suka yi ƙwarai da gaske. Kuma muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da a ƙara ba da haɗin kai da goyon baya addu'o'i wajen kiyaye kamuwa da wannan cuta kuma da yaɗuwa a jihar ta Zamfara.
da
Saboda idan kwamishina ko kuma minista zai ce watakila sai sun hada da maganin gargajiya, to babban maganin gargajiya shine addu'a. Ya kamata mutane, mai daraja gwamna ya nemi majalisar malamai su zauna a fito da wani tsari na yadda za a sa manyan malamai su zauna a yi ta addu'a.
Har da ma cocuna.
Duk da yake a cikin jawabin da shi kwamishina ya yi, ya faɗi cewa kwamitinsu ya zauna da ita majalisar malamai. Watakila wannan ina ga bai rasa nasaba da irin buƙatar da ke akwai
na wayar da kan al'umma da kuma ƙarfafa yin addu'a a masallatai. Saboda kamar yadda aka sha faɗa, idan Allah ya saukar da, ko kuma Allah bai saukar da cuta sai ya saukar da maganinta. Kuma duk abin da aka roƙi Allah, Allah zai kawo sauƙi kan shi. Saboda haka muna kira ga malamai da su dage su roƙi Allah, Allah ya kare mu daga wannan bala'i. Sannan shi mai daraja gwamna ya zauna da malamai, musamman majalisar malamai, domin a shirya wannan tsari na yin addu'a ta yadda za a roƙi Allah ya kawo mana ɗauki ga wannan batu. Shi ma jihar Katsina, bayanin da Al'amin ya yi ya nuna biyayya da girmama hukuma ga mutanen jihar Katsina, saboda matakan da shi gwamna ya ɗauka na ba sani ba sabo. To ya nuna mutane sun bi dokar kuma sun amince da ita kuma suna bi kai da kafa. Kuma wannan ya nuna irin ƙwazo da ƙoƙarin da shi gwamna Aminu Bello Masari yake yi na ganin cewar ya kare rayukan al'ummarsa. To wannan shine bayanin da zan yi, Malam Ɗahiru.
To madalla, Malam Ibrahim. Malam Abubakar, kafin mu rufe tabarma wannan shirin, ban san ko akwai abin da za a kara.
Malam Ɗahiru, ai ba a rasawa. Kama a kullun ya kamata
ba a rasa nono riga.
Ya kamata a ce an yi kira ko jan kunne ga 'yan jarida. Kada mu riƙa yin saurin.
Ɗaukan rahoto wanda za mu zo mu ma mu karasa, kamar a riƙa kwatanta mu da wayanda a nan wannan zama mun ce mu ba ma ɗaukan labari kamar na 'yan Social media da kanzan kurege.
Ƙanzon kurege.
Duk da muna son lallai da abu ya faru a ɗauka a aika mutane su san abin da ake ciki, ya kamata binciken mu ya a zurfafa bincike domin mu tabbatar da cewa lallai akwai gaskiya na cikin yawa.
Kada a yi gaggawa ba da labarin da ba a aikin shi ne.
Wani lokaci gaggawan nan yana kawo kurakurai, a zo a yi ta ba da haƙuri. To lallai tunda su 'yan kwamitin nan mun yi magana da ni da a nan wurin mun yi magana da sifika na wanda shine Shugaban kwamiti na jiha na daƙile wannan cuta da magance ta.
shugaban kwamitin.
Kuma ya ba mu tabbacin cewa duk lokacin da za a yi wani abin da ya shafi 'yan jarida, za a kira mu a yi mana bayani.
Ƙofarsa buɗe take.
To kaga kamar yau da aka kawo raɗe-raɗen cewa an sami
wani wanda ake zargin cewa wannan cutar ta harbe shi.
ta Harbe shi. Kamata ya yi mu ɗan yi haƙuri mu sami mukarraban shi kakakin majalisan su haɗa mu da shi, ko kuma su ma 'yan kwamitin akwai ɗan nasu laifin. Kamata ya a ce da an ji wani abu yana fita kamar haka, to ai maza maza a jawo 'yan jarida kuma a yi musu bayani cikakke. To kaga idan an samu fahimta na 'yan jarida, an samu fahimta na waɗanda ko kuma jami'an gwamnati waɗanda abu ya shafa akan kowane batu ne, to za a sami sauƙi, za a samu fahimtar juna, za kuma a gaya wa al'umma abin da ya dace, abin da shi ne gaskiya, da a tsaya a yi ta kame-kame. Ko kafin a yi wannan zama na san cewa wasu ma sun ce fiye da mutum uku aka samu ko mutum huɗu ne a Zamfara. To kaga irin waɗannan maganganu babu daɗi. Yanzu 'yan jarida suka saki irin wannan, waɗanda ke da waɗanda suka sani a cikin Zamfara za su shiga damuwa, su ce to tunda abin ya shiga Zamfara, yanzu wane da wane da wane su ma sun shiga.
A duka ma gudun 'yan Zamfara.
Kwarai da gaske.
Kaga ya kamata a ce bayanin nan yana fitowa akai-akai. Su waɗanda hakkinsu ne su ba da bayanin ya kamata su riƙa ba da shi a cikin lokaci.
Su
kuma masu ɗaukar labari, su kuma su yi ƙoƙari su ɗan danne saurin da suke yi, a kira waɗanda abin ya shafa Domin yawa, domin a tabbatar da abin da ke gabanmu.
Sai an tabbatar. Saboda ka san shi aikin jarida amana ne.
Sosai.
Domin mutane sun zira ma ido, ka gaya musu gaskiya.
Sosai.
Hukumomi sun zira ma ido, ka yi musu adalci. To duk ɗan jarida na gaskiya ya kamata ya san cewar aikinsa aiki ne na amana.
Kwarai da gaske.
Kana da amana wurin mutane, kana da amana wurin hukuma. So dole ne ka kasance mai adalci ga kowane ɓangare.
Kwarai da gaske.
Kuma an ce saurin nema baya kawo samu.
Baya kawo samu.
Don haka a dinga tsayawa a tace labarai, a tabbatar da na gaskiya ne kamin a buga su. Saboda idan ka buga labarin ƙarya, baka san irin bala'i da illar da zai yi ga Wannan shine abin da
Illar da ga al'umma ba. Kwarai da gaske.
Allah ya samu dace.
muke so mu yi kira ga 'yan jarida da su ba da haɗin kai da goyon baya wajen tabbatar da cewar an yi aikin ba da labarai sahihai na gaskiya, sannan kuma an gudanar da bincike wanda hakika ne, ya zamanto duk maganar da za ka bayar idan an bincika a isko haka take.
Su kuma 'yan kwamitin, kamar yadda muka yi magana, ya kamata a ce su riƙa gaggauta ba da cikakken bayani.
Fidda bayanai.
Kasan su ma sai sun tsaya sun sayyance abin da za su faɗi.
To ana iya kiran 'yan jarida a ce ku ɗan dakata kaɗan, muna bincike akan abu kaza.
Gaskiya ne.
To madalla.
Kaga shi ma zai sa 'yan jaridan su ɗan jinkirta.
To madalla jama'a, saboda karamcin lokaci kuma iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin musamman da kuma wasu sabbin bayanai dangane da halin da ake ciki. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan tashar ta gidan talabijin ta Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara, da kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad, a madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shiri, ni da na shirya na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.